Designing a modern cities requires some level of sacrifice of your land. Most of our layout designs and most of our developers focus on the number of plots they can have, meaning the more plot they have, the better they think or the higher revenue or profit they have. But in our own case, we prefer to look at it in the long term view by maximizing the value through providing better utility and also better facilities and infrastructure. In our modern design, what we look at is our major roads into the city mostly are 22.5 meters. Mostly, when you convert in feet, it's about 75 feet wide. But that can be a dual carriage. But what we look at mostly is in this 75 feet, we remove drainage in both sides, and then we have a dual carriage and then a green area in both sides and also in the middle of the road. We also look at the, you can see the number of facilities available we have when you look at the part, this look at the part of this plan. It's like mu abin da muke gani, kowane mai developer yana kallon cewa, okay, ai ina son da in na samu number plot da yawa akan plan, akan layout ina, zan fi samun riba. Sabanin mu kuma abin da muka kalla shine idan yau muka ci plot 10 muka samu, so nan da shekara 10, 20, idan komai ya tafi a yanda ya kasance ba tare da mun yi converting, an samu irin change of purpose waye, wanda mu dai gaskiya is strictly forbidden, unless there is a consensus by the majority of the habitat or owners of the plot in this. But just like we are used to, kawai mutum zai je change of purpose, ya convert din wajen da ya kamata a yi gidaje ya mai da shi. To shi idan ka kalli general view na plan ɗin, za ku cewa facility sun wadata a wajen, wanda wadata su shi ke nuna cewar zuwa wai wani facility ko wani abu, saboda unguwanni da suka aka tsara su, musamman misali a Kano yanzu mu ɗauki Tudun Yola. A Tudun Yola ta daga cikin unguwannin da suke da daraja a yanzu. Shekara nawa, yaushe aka establish ɗin Tudun Yola? Wasu saboda at least an yi maintaining unguwar ta yi daraja ne, saboda in ka duba za ga asibitoci ne akwai su a wajajen wadatattu, makarantu ne akwai su, sauran wajaje da aka yi saboda amfanin ita wannan unguwa. So amma unlike farko unguwanni, za a zo a tsara plan a ce wannan makaranta ce, amma sai ga a bayan wani ɗan lokaci makarantar ana tsatsaga ta, ta zama gidaje, wanda hakan ba tsari ba ne. Yanzu su wa'annan mutanen da suke za su zauna a wannan unguwa wani sai sun fita outside wannan. Mu kuma muna kallon abu nan gaba ne, ba wai saboda yanzu ba. Akwai unguwanni da yawa yanzu inda za a zo a kalle su a bisa tsari na kimiyya da sanin abin da ya kamata da sanin ita kanta zamantakewa al'umma, sai an rushe su. Me yasa? Babu abubuwa da yawa, ita kanta unguwa a cakuɗe suke. So that's why we're looking at it, we look at the future, see what the future will be, how can we build it today. That's our thinking, not that, okay, we can do this maybe. No, no, no. The important aspect of the entire layout development is about imagining what the future you want to have. With this climatic environment, like where there is a rise in climate and what have you, za ka cewa zafi ya yi yawa, ana sare bishiyu, ba a dasa babu bishiyu a wasu wajajen, wasu ma ragowar da suka rage ana wannan sai a zo waje a share, a cire bishiyu ba tare da an replacing ɗinsu ba. So which is abin da muke discouraging unless it is absolutely necessary. Ba za ba ma cire bishiya a cikin irin development ɗin, ko mun cire ɗaya muna replacing uku da ɗaya. So muna ƙoƙarin mu ga cewa mun preserving ɗin indigenous species, saboda duk wani tsirran bishiya da yake waje yana da tasiri ga wajen.